To fa, turƙashi. A yau ma dai cikin wannan tasha ta mai albarka, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 7 ga watan 5 shekarar 2024 da muke ciki, muna tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, wanda a yau ya yi muhimmin sharhi da tsokaci kan cece-kucen da ya ɓarke dangane da batun hana shigo da masara Jamhuriyar Nijar wanda ƙasar Benin ta ayyana za ta yi. Haka zalika ya taɓo batun yanke wutar lantarki a Nijar da ma ƙasar Benin wanda Najeriya ita ma ta ayyana za ta yi a cikin wannan lokaci. Haka zalika ya ƙare da wata batutuwa akan ziyarar shugaban ƙasar China zuwa ƙasar Faransa, wanda ya gana da shugaban ƙasar Faransa, wato Macron. Duk dai sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin batutuwa daga bakin ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, wanda ya batutuwa da dama kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Muhammad Ataka, gare ka.
To madalla, Hausar mu TV, godiya, godiya ƙwarai zuwa gare ku da kuka bani damar a kowane lokaci dai. Ko da yake ba mu kai a lokacin wani filin mu lura mu gane ba, ranar Subudu kun bani kuma damar in tsoma baki na bisa kan al'amura da ke afkuwa yau da kullum a ƙasarmu da sauran ƙasashen duniya. Yanda kamar yanda ka faɗi, ni ma a bisa kan waton social media ka cuce kucece da ake faɗi wai ƙasar Benin ta hana shigo masara a ƙasar Nijar. Waɗanda suka yi rahoton har sun tambayi wasu 'yan Nijar bisa kan za a samu tsadar abinci, za a samu tsadar masara saboda ƙasar Benin ta hana shigowa da masara. Abin da ya sa na ɗauki mataki in yi wannan magana, ɗan uwana, ɗaya ne. Ina so in ci gaba da jan hankalin 'yan uwana na Nijar. Don Allah dan Annabi, don Allah dan Annabi, ku tsaida cewa Benin ita ce rayuwar Nijar. Don Allah dan Annabi ku sa a kanku Nijar Allah ke riƙe da ita, ba Benin ke riƙe da ƙasar Nijar ba. Tunda wannan bayin Allah soji 15 suka liƙe wannan masibabbar iyaka, saboda a yanzu muna cikin yaƙi. Wannan iyaka ta Benin za ta ja mana matsala har ba kaɗan ba. Kuma ai ba ita kaɗai ba ce hanya ta shigo da cimaka, ta shigo da abin masarufi da ababe da dama a ƙasar mu. Kasuwanci na tafe daidai yadda ya kamata. Abin da zan faɗi ga waɗanda suke nan suna nan suna turawa suna cewa su an rufe Benin, Nijar za ta lalace, dan Allah dan Annabi ku tsaida wannan magana. Dan abin da zan ce, zan nemi gafara kafin in faɗe shi, saboda wani lokaci in za ka yi magana ya kamata mutane su san wai ba dan kana ƙyashin wane ko wane ko wani abin na, a'a, magana ce ta kishin ƙasa. A yau lokacin da muke ciki, muna cikin lokaci na kishin ƙasar Nijar. Ga abin da na ji, ga abin da aka gaya mini, duk mutanen da ka ji yau suna nan suna kokowa, dan Allah a buɗe mana iyakar Benin, mu iyakar Benin ba a buɗe ta ba, cimaka za ta yi tsada, Nijar za ta yi yunwa, za a yi kaza. Ga abin da na ji, saboda ni gida nake kira, ina kiran mutanen gida suna bani labari. Na ce wai menene wannan mutanen da suke so a buɗe Benin, su wane ne? Aka ce mini wallahi dukansu 'yan jam'iyyar siyasa ta tarayya. Ban da komi, tarayya bata mun komi ba. A'a, hankali, hankali. Jam'iyyar siyasa tarayya, billahi allazi la ilaha illa huwa, bata mini komi ba. Kuma wani ɗan tarayya bai mini komi ba. Bani da abokaina, aminnaina, na ci arzikin mutane da yawa na 'yan tarayya. Dan in gaya muku. To amma aka ce yawanci duka waɗanda suke nan suna kucece kucece a buɗe Benin, Benin ta matsa musu, saboda duka yawanci aka ce 'yan tarayya ne. Haka aka gaya mini. Dan menene ƙasar da mu take tamaka?
Ku da kanku kun san ƙasar Benin da Nijar take tamaka. Tun da muka tsaida yin jigila kasuwanci, kwantina kwantina kinmu ba su zuwa a port na Cotonou, kun san abin da ƙasar nan take ciki. Yau ko ta tsaida masara, me ita kaɗai ke masara? Ba mu iya sawo masara mu ta Togo, ba mu iya sawo ta ta ƙasar Guinea, ba mu iya sawo ta ta ƙasar Algeria. Dan Allah, dan Annabi, kar ku maida mu ƙasa. Kar ku maida wannan sojojin ƙasa a lokacin da suke nan suna ƙoƙarin daga tutar Nijar inda ba a tsammani. Benin 'yan uwanmu ne, aminanmu ne, amma suna da shugaban ƙasa a yau wanda yake yana mana makirci, wanda ke so a gallaza mana. Ku lura 'yan uwanmu, dan Allah dan Annabi, 'yan Nijar, kada ku manta da cewa ana iya shigo mu da masiba daga wannan iyaka. Shi wannan ɗan Benin kin, shugaban ƙasar Benin kin da kuke nan, wallahi a yau bai ki ba Nijar ta tarwatse. Haka ne kuke so a yi? Mene ne masara? Masara kaɗai ke riƙe da Nijar? Masara wadda bata shigo ta Benin ba ta shigo ta wata ƙasa. Kuna ce mana za a yi yunwa, za a yi menene? Ku bar mai da daraja ku ƙasa, dan Allah da Annabi ku tsaida. Da na ji wannan magana ma na ce a yau wallahi sai na hau Hausan mu TV in jawo hankalin 'yan uwana. Dan Allah 'yan uwana, ba ku san irin daraja da na baku ba 'yan Nijar. Billahi lazi, daraja da na baku dukan ku, tsakanin ku da waɗanda suke rinjaye da waɗanda suke wato opposition. Ba ku san irin darajar na baku ba, saboda na yi zaman alheri. Na yi zaman alheri da dukkan jam'iyyun siyasa na Nijar. Ba ɗaya wadda zan zaga a yau. Ba ni zagi. Amma in an yi laifi a faɗi a ce an yi laifi. Ko ba gaskiya ba? Ku tsaida, ku tsaida, dan Allah da Annabi ku tsaida. Kuna nuna mana wani rahoto bisa kan Difa TV ko bisa Difa TV na gan shi. Masara an gwada, an yi hadda rahoto ake, an tambayi mutane. Menene Benin ke riƙe da Nijar? Dan Allah ku tsaida ku. Kuna kare darajar ƙasar, kuna tsammani ƙasa guda ke riƙe da ƙasar ku. Alhali ku ke riƙe da ƙasashe da dama, ba ku sani ba. Allah ya ba ku ƙarfi, ya ba ku ababe wanda ku ne ake zance. A tsaida. Da na ji wannan labarin ma aka ce mana a'a, ai maƙiyan wannan sojojin ne suke wannan abu. Ai biri ya yi kama da mutum, jama'a. Har aka fiddo wani rahoto kuma aka ce wai Najeriya ta ce za ta cire wuta ga duk ƙasashen da take saida ma wuta. Nijar, Benin da ina da ina. Har aka yi rahoto, wani ya ce a'a, a cire mana wuta, mu alhamdulillahi in aka cire mana wuta za. To abin da zan gaya muku bisa al'amarin wutan Najeriya. Abin da zan gaya muku kun san da shi, ba wai labari ba ne zan ba ku, a'a. Wai kun san albarkacin Nijar ne Najeriya ke da wannan kamfanin, ke samun wannan wutar? Ai kun san da haka nan ko? Ai ne Najeriya ta roƙi Nijar ta ce kar ki dam, dan Allah Nijar kar ki dam. Ki bar mu mu yi dam mu baki wuta, mu saida miki wuta. Haka aka yi. Kenan yau za a cire mana wuta? Alhali kuma mun yi alkawari mu mun tsaida ba mu yi dam ba. In aka cire ma ba laifi a yau, tunda dam kin ana nan ana yin shi. Dam kin ƙarshen ta yin shi za a yi, yana nan tahe, insha Allahu, a kwana a tashi za a yi dam. Dan Allah ku bar tada ma mutane hankali. Ku tsaida tada ma mutane hankali ga wannan lokacin da muke ciki. Yau idan kai ɗan ƙasa ne, ɗan Nijar ne, abin da ɗaya ya kamata ka sa a kanka. Mene ne ya kamata in yi? Wani irin rahoto ne ya kamata in sa a bisa kan YouTube ko bisa kan Facebook? Wani irin comment ne ya kamata in yi in tabbatar da cewa yau wannan bayin Allah sun kai inda suka kai gurin da suka sa gaba, an cimma gurin? Kuma guri na alheri. A yau kuna nan, Turawa na nan suna neman gargashe ku, Turawa na nan suna neman walakanta ƙasa. Ku a daidai wannan lokacin ku ɗauko labaru waɗanda ga su ga kamar su. A yanzu ma Najeriya na ba da wuta. Yau kun ji labari, ai Nijar har yau ana cikin matsalar wuta. Tunda da wuta dan tsananin zafi, masibar zafin da ake, wutar Najeriya ita kaɗai ma bata isa ba. Bata isa ba. Dan Allah, 'yan uwana, Ku dinga sa labari mai daɗi, mai amfani, saboda 'yan uwanku na cikin matsala, sojojinku na cikin rana, suna cikin zafi, ƙasarku na cikin yau ƙyashi, ƙyashi na farar fata. Farar fata tana nan suna haushin Nijar, suna nema ta kowace hanya su dagargaje rayuwa a Nijar. Abin nan shi yasa yau na ɗauko na ce zan aika ma 'yan uwana Hausar mu TV su wallafa. Eh, ban saba yin wannan abin a wannan lokaci ba, amma na kasa kwana ne. Na kasa, na ce bai kamata ba in shiru. Dan Allah ku tsaida. Ku tsaida, ku dogara da Allah, ku ci gaba da roƙon Allah, ku kama ma ƙasar ku. Wai kun ga abin da ya wakana shekaran jiya. Kun san shugaban ƙasar China ya tafi Faransa. Kuma wane ne ya gayyace shi? Ai kun san shugaban ƙasar Faransa Macron ya gayyace shi. Ya zo ya yi ziyara, babbar ziyara ta gwamnati, babbar ziyara. Aka mishi muhimmin tarbo, aka yi komi da komi da komi da komi. Yanzu sai aka zo wani ɗakin da ya kamata su yi ɗan jawabi. Yau shigowar da aka yi a cikin ɗakin nan, maimakon shugaban ƙasar China ya zamna ya yi jawabi tare da shugaban ƙasar Faransa, shi Macron kin da ya gayyace shi, a'a. Sai aka ga wani ɗan tahalaki lamba uku, wane ne wannan macen wanda ita ce president ta haɗin gwiwar ƙasashen Turai? Kenan ga Macron shugaban ƙasar Faransa, kuma ga haɗin ƙasashen Turai, UA, Union European, haɗin gwiwar ƙasashen Turai. Yau kai Macron, a matsayinka na shugaban ƙasar Faransa, ka gayyaci shugaban ƙasar China. Wace irin rashin kunya ce, ko wani irin rashin iyawa ne ka je ka kawo wato shugabar haɗin gwiwar ƙasashen Turai a cikin wannan? A lokacin da ya yi jawabi, ina kallo, shugaban ƙasar China kallon ta yake, yana kallon shi, yana kallon ta. Na san a cikin zuciyar shi yana cewa, yau kai ka gayyace ni malam, kai ka ce mini in zo, yau menene yasa kake kawo mini ita? Kenan wannan ziyarar da na yi a nan Faransa, ba da Faransa ba, na zo in sadu da duk ƙasashen Turai su 27. Yau kamar haka ne, kamar dai China ce ta zo za ta tattauna da ƙasashe 27 na Turai. Kun lura da abin da nake nufi, 'yan uwana? Dan ku lura ku gane cewa Faransa fa ba komi ba ce. Billahi lazi ba komi ba ce. Eh, ragga ma sun hita wannan ƙasar. Eh, abin da ya sa muka samu matsala mu renon Faransa kenan. Idan kuka bincika, mu duka renon Faransa muna cikin matsala. Waɗanda ake cewa suna da arziki ba arziki ba ne gare su. Suna cikin tsananin bashi. Suna cikin tsananin bashi na Bankin Duniya. Eh, waɗanda ake tsammani wai su ne masu arziki, mu an ce mana talaka, mun yarda akan talauci muke, muna talaka, mun ɗauki talaucin mu a yau, kuma mun tashi mun ɗauki, muna neman 'yancin ƙasar mu. Duk da talaucin mu a yau mun kore su. Waɗanda ba a tsammani mu kora ma mun kore su. Yau ga su makwabtaka ake a can Nijar da 'yan Rasha da 'yan Amurka wuri guda a filin jirgi guda. Duk duniya zancen ake, aka ce Nijar kaɗai aka iya cewa a yau ga sojin Rasha ga na Amurka suna makwabtaka wuri guda. Mu kuma mu ne ƙasa ta ƙarshe a duniya, ga haka aka faɗi. Mu ne kuma matalauta a duniya, haka aka faɗi. Kenan a lokacin da ya jawabin shi, shi shugaban ƙasar Faransa gaban shugaban ƙasar China, sai ya fara ɗaukowa cewa a hakkin ɗan adam a duniya. Ya ɗauko zancen hakkin ɗan adam a duniya, ya faɗi abin da ya ga dama. Ya ɗauko kuma zancen yaƙi da aka yi, da ake na ana yi tsakanin Isra'ila da Palestiniya. Ya ɗauko kuma zancen yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Yau ai a lokacin da shi shugaban ƙasar China ya ba da amsa, shi ya ba da. Na farko ya ce to, ya ce yaƙi dai bai kamata a yi shi ba. Ya ce tsakanin Isra'ila, bai faɗi Isra'ila ba, ya ce yaƙin da ake ƙasashen nan, ya ce ya kamata a nemi sulhu. Babu kuma wata hanya ta samun kwanciyar hankali in ba an tashi an ce za a girka waton ƙasashe guda biyu ba.
A ce ga ƙasar Palestina, ga ta Isra'ila. Haka ya ce. Ya ce kuma China ta a matsayinta haka haka take tsaye, ba ta sakewa. A matsayinta na ƙasa mai baki a Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta sake ba. Ya ce kuma hanki ɗan adam ya ɗauko zance, ya ce China tarihinta ba ta shigin shigula, ba ta shiga zancen ƙasashe. Ya ce yaƙin da ake yi a yau a ƙasar Rasha da Ukraine, ya ce China ba ita ta sa aka yi wannan yaƙin ba, kuma China ba ta cikin wannan yaki. Ai magana ce. Da ya ce ba ta cikin wannan yaki, ai magana ce. Kai shugaban ƙasar fa, ai kuna cikin yaƙin, ba ku ke aika makamai ba? Tunda ka aika makami, ai kai ma kana cikin yaki. Eh mana, ya ce China ba ta cikin wannan yaki, kuma ba ita ta sa aka yi wannan yaki ba. Ya gaya mai magana, ya ja kunnen shi. Wai don in gaya muku mecece Faransa ga waɗanda ba su sani ba, musamman Najeriya, 'yan uwana waɗanda suke ƙoƙarin karɓar ƙasar Faransa. Ko da yake na ji labari a kwanan nan, a kwanakin nan, senator na Najeriya sun aika wasiƙa ga shugaban ƙasar Najeriya, ai hattara, ai hattara ka a kawo soji ko guda, ko na Faransa ko na Amurka a Najeriya, saboda Najeriya uwa ce. A yanda muka san Najeriya, Faransa mi Allah na tuba, mecece Faransa a Najeriya? Mu a gare mu dai Najeriya ta fi Faransa, Najeriya ta fi Faransa ƙarfi. Har za a tashi a yau Tinubu ya mai da kansa ƙasa ka karɓi talakawa 'yan Faransa. Menene Faransa? Eh, shine nake so in faɗi. Jama'a, na gode muku ƙwarai da gaske. Kuma Hausar mu TV, na gode da kuka bani wannan dama. A lokaci ne wanda ban saba yin magana ba, amma idan ta yi zafi ni ga wani abu na musamman wanda zan maganta bisa kansa, insha Allah zan maganta. Mu huta lafiya. Muhammad Ataka kenan. Assalamu alaikum.